Hassan da Husaini su ne jagorori, su ne shugabannin matasan aljanna. Alhassan wal Husain sayyida shababi ahlil janna. Ai an ga maimaita akai ko? To ƙarin magana ne. Wa abuhuma khairun minhuma. Babansu ya fi su alheri. Ana ganewa? Babansu ya fi su me? Alheri. Shi ne wa? Aliyu dan Abi Talib. Kaga tun nan yan Shi'a sun me? Sun faɗi. Kafin mutum ɗaya ya kira Aliyu sau ɗaya, ya kira Husaini sau nawa? Sau ba iyaka. Alhassan wal Husain sayyida shababi ahlil janna. Alhassan da Husaini shugabannin yan aljanna. Ko? Illa ibnayil khala, sai ko 'ya'yan inna. To kaji, Isa ɗan Maryam da Haya ɗan Zakariya matasa ne waɗanda suka mutu suna mai ƙanana. To falalar Hassan da Husaini ba ta kai falalar Isa ɗan Maryam ba, ba ta kai falalar Yahaya ɗan Zakariya ba, saboda su annabawa ne. Yawwa, ka san Ahlus sunna baya ganin wani mutum ya kai annabi duk girmansa, wannan sai 'ya'yan bida'a. Kamar yadda shi Khumaini ya faɗa cikin Kisasul Anbiya'i. Khumaini wannan da kuke gani yake cewa wali ya fi annabi. Haka ya faɗa cikin littafinsa Kisasul Anbiya. Ana gaya maka arnancin Shi'a, ba sai dai ka ji wanda ka ji ba kawai. Kafircin Shi'a, Allah ya zaɓi mutum ya aiko shi, ka ce wani ya fi shi, wani waliyi wanda kai ka waliyantar da shi, ba Allah ya waliyantar da shi ba, kai ka waliyantar da abunka. Ko ba haka ba? Tunda ba wani nassi cewa waliyin ne, kai ne ka ga dama ka ce masa waliyi. To kaji, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma ashbahu an-nasi wajhan bin nabi. Babu wanda ya kai shi kama da manzon Allah. Raihanatul rasuli alaihi akmalu salatin wa salam. Shine ɗan lelan manzon Allah. Wannan ya kasa. Ɗan lelan manzon Allah. Ana ganewa? Za ka ce ɗan lele, me kenan? Eh? Ko a ce ɗan gaban goshi, ɗan gata. To wannan Hausa ta yi. Wulida sayyidu shababi ahlil jannati lin nisfi min Ramadan. Shi dai Alhassan, shugaban matasan aljanna, an haife shi ne tsakiyar watan Ramadana, sanata 30 min alhijra, shekara ta 3 bayan hijiran manzon Allah. Fahannakahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi riqihi. Nan ne annabi ya masa tahaniki da yawunsa. Annabi ya tauna wani abu da yawunsa ya bashi. Wasammahu Hasanan, kuma ya sanya masa suna Hasan. Wa huwa akbaru waladi abawaihi, shi ne babban ɗa a wajen iyayensa. Suwaye? Aliyu dawa da Fatima. Mun karanta aurensu a nan ko? Aure mafi sauƙi wanda aka yi shi ba tare da wani janye-janye ba. An yi an gaba. Kaga albarka. An yi auren da ya dace, an haifi irin ɗan da ake so. Wa kad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuhibbuhu hubban shadidan. Annabi ya kasance yana ƙaunar Hassan matsananciyar ƙauna, hatta kana yukabbilu ko zabibataihi ko zabibatahu wa huwa sagirun. Annabi yakan sumbaci haɓarsa yana ƙarami. Ai an san haɓa. Annabi ya kama shi nan ya mai kis. An gane ai, yana ɗan ƙarami. Wa rubbama massa lisanahu, wani lokaci annabi yakan tsotsi harshensa. Ba san ko kuna fahimtar Turawa ba nan. Kasa yanzu akwai likitoci da suke cewa ba a yi ma yara kiss. Sannan ba a menene din yara, ko ka daina sa bakinka cikin bakin yaro, za ka sa mai cuta.
Wallahi jama'a, duk bokon mutum da wani karatunsa, in dai aka ce annabi ya yi abu, to na annabi ne daidai. Ana ganewa ai. Kowaye kai, duk karatunka, za mu ajana ka mu ɗauna manzan Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa ake so ka haɗa ilimin addini da na zamani. Idan ka zo wani abu na ilimi sai ka ga ya ci karo da na annabi, malam, iliminka ne ya gaza, ko ma ka sake bincike. Eh, kai ne iliminka ya gaza, domin iliminka ba a san daga inda yake ba, shi ko ilimin annabi daga Allah yake. Eh, ana gane magana? Kar ma ka yi shakka ko ɗaya akan ilimin manzon Allah. Annabi ya tauna abu ya sa masa a baki, annabi ya sumbace shi, yana tsotsan mai harshensa. Wa tarakahu wa da'abahu, annabi yakan rungume shi, annabi yakan mishi wasa kamar ka ce dan tsikari haka, ko idan taba shi, yawwa, ya riƙa taba shi haka, annabi yana masa. Wa rubbama jaa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sajidan fi salati. Da yawa Alhassan yakan zo wajen manzon Allah, annabi yana sujada a masallaci, fayarkabu ala zahrihi, sai ya haye bayan manzon Allah. Alhassan, annabi yana sallah a masallaci, ya hau bayansa. Fayuqirruhu ala zalika, annabi ko ya bashi ya hau baya ya more yadda yake so. Wa yutilu sujuda min ajlihi, dalilin sama annabi ke tsawaita sujada. An gane magana? Dalilin sa sai annabi ya tsawaita mai sujada, sai lokacin da ya so ya sauka sai annabi ya dago. To kaji ai duk abin da za a koya a koyo shi a ina? Gidan manzon Allah. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuhibbuhu hubban jamman. Annabi yana ƙaunarsa wata irin ƙauna mai girman gaske. Ala tarahu yaqulu, shin baka ji annabi yana faɗi ba? Allahumma inni uhibbu hasanan fa ahibbahu. Ya Allah, ina ƙaunan jika na Hasan, ya Allah ka ƙaunace shi. Wa ahibba man yuhibbuhu, ka ƙaunaci duk wanda yake ƙaunar shi. Yau mu a gaya mana ƙauna Hasan? Ai mu ne muka fi kowa ƙauna Hasan jikan manzan Allah. To kaji, mu Ahlus sunna wal jama'a mun fi kowa ƙaunar Hasan, mun fi kowa ƙaunar Husaini. Mu ne ke ƙaunar annabi da iyalan gidansa, kuma mu ke ƙaunar matan manzan Allah, mu ke ƙaunar almajiran manzan Allah. Ana ganewa? Ba guda ɗaya da muka ware muke ganin mun fi shi kirki, babu. Kowa ya fi mu, mu ne baya. Ƙoƙarinmu shine mu yi koyi, idan ta yiwu mu taddo su, in bai yiwu ba fatashabbahu in lam takunu mithlahum. A haka muke. Kenan ya gwada ma dole ka ƙaunaci wa wanda annabi yake ƙauna. Ina son ku kalli nassin da kyau. Annabi da kansa yake cewa ya Allah, ina ƙaunar Hassan, ya Allah ka ƙaunaci Hassan, ya Allah ka ƙaunaci duk wanda yake ƙaunar Hassan. To kaga a nan banda yan Shi'a a ba su ƙaunar Hassan. Ka taɓa jin Hasaniya? Sai da me? Ba ruwansu da Hassan, ba ruwansu da gidan Hassan, da abin da ake yi ba ruwansu. E, mu ne wanda muke Hasaniya Husainiya. E, mu muke wannan. To kaji, amma yan Shi'a a'a, ba ruwansu da Hassan. Sai dai ka taya mu tambaya, wai mai Hassan yawa yan Shi'a? An gane ai. Duk waƙan da za a ji in ka ji ana Imamu ka cece ni a lokacin mutuwata, suna nufin wa? Husaini. Hassan fa ba ruwansu. Kuma kaga shi Hassan ɗin ne ma ya taba zama khalifa, in banda yayi talazuli. Ana ganewa? Shi zama al-khalifatu shar'i, amma ba ruwansu da shi. Wanda zai gwada ma akwai maguzanci maguzanci a cikin tafiyar, akwai manufa. An raɓe ne da Husaini don cimma mai wata manufa. Sannan ina labarin Muhsin? Ko shi ba Fadima ta haife shi ba? Kai jama'a, mu ci gaba da karatun tarihi. A nan ne za mu gano a'a, Wai ya aka yi mutanen nan suka liƙewa Husaini? Inna hal mutajaratu bi dima'il Husain. Kasuwanci ake da jinin wa Husaini. Tunda kaga ai kisan da aka yi wa Husaini ya saba da kisan da aka yi wa Hassan. Shi Hassan suna cewa an ba shi mai guba, shi ko Husaini an kashe shi har ma an datsa kansa. To sai mutum wanda ya kashe shin kuma ya dawo yana kuka. Kai malam, dan Shi'a ba ƙaramin munafuki ba ne. Dan Shi'a da kake ganin sa, ai malam, idan ka san wani munafuki a unguwarku to bai kai dan Shi'a ba. An gane ai, bai kai dan Shi'a ba. Yana nan da bakin munafunci a zuciya. Yau ko da ɗan Shi'a ka ce gashi ya tuba, ka yi kaffa kaffa da shi. Ko da ɗan Shi'a ya musulunta, ka kiyaye shi. Ana ganewa? Dan ba mamaki ƙarya yake, ya ɗauko ta daga kakansa Abu Lulu atal Majusi. Shi ma musuluntarsa ta gaskiya ce. So malam, duk ɗan Shi'a ya ce ya musulunta kaga yana sallah, to Allahu akbar, alaikum biz zawahiri, tunda dai yana sallah ba matsala, amma kada ka taɓa sake masa ka yadda da shi. Shi'a guba ƙarshen zamani. Allah ya gyara zukatanmu. To wannan kenan. Wa kana alaihi salatu wa salamu yula'ibuhu. Annabi ya kasance yana wasa da Hassan, wa yukthiru min su'ali anhu. Annabi yakan yawaita tambaya, ina ɗana Hassan? Yaqulu Abu Hurairata radiyallahu anhu. To kaji dodon yan Shi'a Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi suqin ko fi aswaqil Madina, a wata kasuwa cikin kasuwan Madina, ko dai daga cikin kasuwannin Madina. Ko fansarafa wansaraftu ma'ahu. Annabi ya ci gaba da tafiya, ni ma na tafi tare da manzon Allah. Faja'a ila fina'i Fatima. Annabi ya zo kusa da ɗakin Fatima ko kusa da gidan Fatima. Da muna kasuwa, sai ya tafi kusa da gidan Fatima. Faƙale ce ai luka'in, ai luka'in, ai luka'in. Wannan kalma tana nufin ina ɗan yaron nan, ina ƙaramin nan. Ga can malai bayani a ƙasa. Ina ɗan ƙaramin nan, ina ɗan ƙaramin nan, ina ɗan ƙaramin nan, sai da ya maimaita su uku. Falam yujibhu ahadun, ba wanda ya ansa wa annabi. Fansarafa wansaraftu ma'ahu. Annabi ya tafi, na bishi ila fina'in, zuwa ga wani gida ko kace ɗaki. Faka adanan ne annabi ya zauna. Faja al-Hasan ibn Ali, ai ko annabi yana zama sai ga al-Hasan ya iso. Haka ne? Eh, shi kalan ne yana koma ga Abu Huraira ne. Kala Abu Huraira ya ce faja al-Hasan ibn Ali. An gane magana? Sai ko ga al-Hasan ya zo. Yanzu can da aka ce annabi ya je ya zauna, ai kamar magana ta kwanta ne. Nan sabuwar magana ce mai alaka da ta baya. Eh, haka dai sai ga Hassan. Kala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce zananna anna ummuhu habasatu. Abinda muke tsammani mahaifiyarsa ta riƙe shi, litaj'ala fi unuqihi sakaba, dan ta sanya masa as-sakab, wata igiya ce da yara ke wasa da ita. Ana ganewa? Haka za ka gani abin nan an fi amfani da ita a wuya a sa ana ja ko wasa dai, kamar irin abubuwan da yanzu ake sa mutane na za ga 'yan fure a jiki. Ban san ko kun gane, amma ba musulmi ba suke. To igiya ce dai da wasa ake da ita, wanda in ka koma can ƙasa ga mai littafi ya yi bayani. Falamma da kala iltazamahu rasulullahi. Wato bana so in daɗe a gurin. A lokacin da ya shiga sai annabi ya rungume shi, waltazama huwa rasulullah, shi ma ya rungumi manzon Allah, bi ma'ana ya zauna wajen annabi. Kaga kenan yanzu annabi yana yawon ganowa Alhassan, shine saƙon annabi da kansa, yana yawon gano ina Alhassan yake. Wannan dai abin da zai ƙara gwada maka yadda annabi yake ƙaunarwa Alhassan, da kuma annabi yana daga cikin mutane masu son 'ya'ya, masu son jikoki. Annabi yana son 'ya'ya, kuma son 'ya'ya ba laifi ba ne, amma mu irin namu matsala ce ma, ba wai laifi kaɗai ba. Yawwa, ai kaga nan bai yi wani abu guda ba annabi ya sa masa ido. Eh, ko akwai?
In ya zo da wani abun wasa, annabi da kansa yakan masa wasa da wannan abun wasan. Sun makala ya ce inni uhibbuhu wa uhibbu man yuhibbuhu. Annabi ya ce ina, sun makala kenan ko, annabi ya ce ina ƙauna Hassan kuma ina ƙaunan mai ƙaunarsa salasa mara, sai da annabi ya faɗi su uku. Annabi ya ce ina ƙaunar Hassan, ina ƙaunar mai ƙaunar Hassan. Muna ji wani magana? Ina ƙaunar Hassan, ina ƙaunar mai ƙaunar Hassan. Ya ƙara maimaitawa ya ce ina ƙaunar Hassan, ina ƙaunar mai ƙaunar Hassan. Sau nawa? Sau uku. To kaji, to zu don Allah waɗannan nusus ya za ka yi da su? Amma sai ka ji shiru, maganar ma ba a yi, sai dai ya Hussein, inda za ka san ƙarya ce ba da gaskiya ke ba. Tarara al-gulamu fi baiti sayyid al-anami alaihi salatu wassalam. Wannan yaro ya taso a gidan shugaban halitta, ana ganewa, sayyidul anam. Ya ta'addabu bi adabihi, yana koyan ladabi daga wurin manzon Allah. Wa ya ta'allamu min ilmihi, yana koyan karatu da ilimi a hannun manzon Allah. Wa ya tarabba ala tarbiyyatihi, yana ɗaukan irin tarbiyyan manzon Allah. Hatta balaga zurrata fil adabi. To fa da karatu ya kai karatu, sai da Alhassan ya kai koli a wajen tarbiyya. Kai ko tarbiyyar manzon Allah ya kai koli wajen ladabi. In dai ɗa kake nema mai ladabi, idan ka samu Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, to ka zo a zurra, ka zo ƙarshe, ka zo zurwa can koli, ya je ƙarshe. To kaji ladabi wannan ba sai an maka dogon karatu ba. Ba washe ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ko da da'awa ake yi, to dai ƙarshe mutum kaga irin da'awan malaminsa yake yi. Ana ganewa? Haka ake samu mafiya yawa. Idan mutum ya taso ya gama malaminsa ɗan bankaura, ana ganewa, ana bankaura da rashin natsuwa, shi ma haka zai kama yi. Idan ya zo da shi a natsi ana da'awa da manufa, shi ma irin wannan zai dora. Idan mutum ya taso ya ga mahaifinsa wani iri, shi ma ya zai yi, haka zai yi. Ana ganewa? To wannan ya taso gidan manzon Allah, ba inda ya samu ladabi kai tsaye face daga wurin manzon Allah. Nan ya samu karatu sai da ya kai kolin koli. Wannan magana akwai abin dubawa cikinta. A yau wa ka kai wa ɗanka? Eh? Wa ka kai wa ɗanka kuma ya kake ganinsa? Shi yasa a yau malam Allah da ya ji kanmu. Wallahi malam kaga yaro ya tsallake yana bin Allah, ka gode wa Allah. Saboda malam yaron da ya fito hannun arna tun yana ƙarami ana donki, ana monki, ana kaza, kuma kaga har yanzu bai rabu da Allah ba, ka gode wa Allah. Domin ka riga ka gama kai shi ƙarshe inda zai lalace. Kuma duka haka ayan mu suke. Ɗar musulmi ka ganta da ɗan kamfai, ɗan guntun siket, yarinya ta balaga amma kayan makaranta ya tsaya a cinya. Ba haka yayan mu suke ba? Malam wanda ya biyo irin wannan kwararo ya biyo, ai ya tafi. Idan ka ga ya dawo to Allah ne ya kimtsa bawa, Allah ne. Amma duk tarkon da za a kafa mana kuma a rasa mutum ɗaya da zai tashi a majalisar ƙasa ya ce ba a yarda da wannan tsarin ba. Ana ganewa? A'a, abin da ya dame su nawa zan samu. To kaji nawa zan samu kafin a gama. Shi ko Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan yana jira duk mutumin da ya ƙi taimakon addinin Allah, Malam, sai an zo ranar da yake neman taimakon Allah, shi ma ya gane bai taimaki addinin Allah ba, saboda in tansurullaha yansurkum. To yau zai gane lallai bai da amfani a wurin Allah. To kaji, in dai aka ce lokacin da kake da dama babu katabus da kaiwa addinin Allah, to Allah yana nan zai baka damar, sai ranar da ka zo buƙata a wajen Allah, ran nan za ka gane cewa lallai baka yi wa kanka adalci ba. Allah gyara zukatanmu. Wannan yaro ya samu ladabi a hannun manzan Allah. Fa inda ma dakala al-Hasan wal Husayn al-masjida, a lokacin da al-Hasan da Husaini suka shiga masallaci, wajada shaykhan ajuzan la yuhsinu al-wudu, sai ga wani dattijo, wato ya tsufa, to amma bai iya alwala ba. Eh, an dan samu tasgaro a baya. Eh, faƙala suka ce, ma za nasna'u hatta yuhassina al-ajuzu wudu'ahu? Suka ce, wai ya za a yi ne mu taimaka ma wannan dattijo ya gyara alwalarsa? Suna shawara tsakaninsu ko yaya za mu yi wannan dattijo ya gyaran alwala? Hal nanharuhu wa nuwabbihuhu? Tsawa za mu yi masa, mi masa fada, ko ya kamata? Ana ganewa? Bittabaila suka ce a bai yiwuwa, yanzu ba tsawa za a yi masa ba kenan. Akwai wani karatu a nan ko babu? Dattijo ne yana kuskure, ana so a gyara masa. Sun ci mutuncinsa? Eh, wannan yana daga cikin abubuwan da za mu gane. Wai yau mai kuskure wai shine ma'auninka wajen addini, wajen nasiha. Ba za ka koyi nasiha daga Allah ba, daga manzan Allah ba, sai daga wani mai kuskure. Ko idan aka samu wani ɗan wata makaranta sai ita so ya aibata malaminka, sai kai ma ka aibata malaminsa, akwai bambanci tsakaninku? To shi ɗan waccan makaranta sai ya zo ya aibata malaminka, kai sai baka aibata malaminsa ba. Me ke gwada bambanci? Nan wurin akwai horo, can babu. Jama'a kun fahimta? A ce wannan ya fito gidan rediyo ko gidan TV ko kafafen sadarwa, i duba dattijo mai furfura, i zage shi tas da sunan cewa almajiransa su ma sun zagi malaminsa. Jama'a muna ganewa? Wannan da kuke gani to dai ba wani abu ba ne. In ma akwai nasara da aka samu, to shedan ne kadai a cike samu nasara. In ma an yi nasara, to shedan ne, amma ba addini ba. Dan ba abin da yara ƙanana za su koya sai me? Sai zagi, sai cin mutunci. Yanzu yara sun koyi tonan silili. Ya za a in tona ma asiri? Ya za a yi ka tona ma asiri? Ya zan ci mutuncinka? Ya za ka ci mutunci na? Ba haka ake ba. Wannan dai ba karantarwar annabi ba ce, kowa kuma ya sani. Eh, shi sa annabi ya ce wanda ya fi ku gaba ɗaya a wurin Allah, ya ce man yamliku nafsahu, abin nan mai ƙarfi wanda ya fi ku gaba ɗaya, ya ce man yamliku nafsahu indal gadab, wanda za a ɓata masa amma ba zai bari zuciya ta sa ya faɗi abin da ya ga dama ba. Don haka ya ku ‘yan uwa, ni dai fahimta ta, nakan faɗi wannan, ni fahimta ta, domin an samu wasu matasa, an samu wasu matasa misali daga cikin ɗariƙa sun zo suna aibata malaman sunna. To mu ba aibata malaman ɗariƙa ba ne riba a wurinmu. Ana gane waye? Ba shi ne riba a wurinmu ba. Riba a wurinmu mu ci gaba da karantar da karatu har Allah ya sa a gane. Abin da ya sa nake faɗin wannan, ni shahidi ne. Wallahi muna makarantun ɗariƙa, wannan tabbas yana daga cikin abin da muke in za a tashi. Ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'ananne. Wannan a makaranta na koyi shi tsakani ga Allah. Ɗan izala ba mugun bawa, jakin banza la'ananne.
Daga ciki a haɗo gumi gunguman itace. Duk mun yi wannan. To yau an wayi gari wannan izalar da ake sawa muna zagi muna aibatawa don a raba mu da ita, sai aka wayi gari yau ni shugaba ne a cikin ta ma. Ana gane waye? Kuma ba wai zagin 'yan ɗariƙa ya sa na fahimci izala ba, ba ta hanyar zagin 'yan ɗariƙa na gane izala ba, a'a, ta yaya na gane sunna? Sakamakon bin zaure da nake yi ina karatu zauren malamai daban-daban, Allah ya kai ni zauren malaman Ahlus sunna. Daga cikin waɗanda ne karatu a wajensu malaman sunna, ban taɓa jin malami ɗaya ba mai zagin izala, wato mai zagin ɗariƙa, ban taɓa ji ba. Abinda suke koyarwa karatu ne. A zo karatu, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Yau da gobe ana karatu, ni ban san ranar da nace daga yau na zama dan izala, ban san ranar ba. Kenan yanzu me wannan, me ya saƙon da yake baka? Manhajin waɗannan malaman na karantar da mutane karatu shine manhaji na daidai, ba manhajin idan waɗancan ma sun sa 'ya'yansu sun zage mu, mu zo mu rama zagi ba shine manhaji ba. Ana ganewa ne ta hanyar karantar da al'umma. Jama'a muna fahimta wannan? Wanda ya buɗe zaure yana karantar da mutane, yana ba su ilimi, to ya fi wanda ya je yana rama zagi don an zagi izala koko yana ganin an zagi sunna. Ba da karatun zai sa mutane su gane. Kuma har kullum na sha faɗa muku, ni ne ban aminta da wannan ba, kuma baya daga cikin fahimtata, kuma ba mai iya cewa kar ka bayyana fahimtarka, don ba dole sai na bi fahimtarka ba. Bai daga cikin fahimtata. Misali a zo a nemo misali Malam Hassan gashi yana ƙungiyar ɗariƙa ne, yana ƙungiyar izala, a zo a sa mana bidiyo yana so ya ƙure ni ko in ƙure shi, ya ce ƙarya nake, ce ƙarya yake. Wannan bai daga cikin tsari. Ni ban daga cikin wanda na yadda da wannan, ban yadda da wannan ba. Wanda yake yi ya yi ƙoƙari, Allah ya biya shi. Ban ce dan me kada ya yi ba, amma ni ba zan iya yin haka ba. To ni kuma a ƙyale ni a irin nawa gefen in faɗa abin da nake fahimta shine daidai. Jama'a muna gane wannan? Don haka duk wanda nake da iko da shi zan gaya masa kada ya kuskura a gan shi wajen muƙabala da 'yan ɗariƙa ko muƙabala da kaza da kaza. Lokacin da nake karatu a tashan Manara, ina karatun aƙidun sun ɗabin aƙidun Shi'a, da yawan ku ai kuna bi. Duk wanda yake bin tashan Manara, Manara TV, na yi karatun aƙidun mai aƙidun Shi'a a wannan tasha. To da yake tun da dai duniya ake ji, na samu waya daga 'yan Shi'a da yawa cewa suna so mu yi muƙabala. An fahimta ai? Sai in ce ba ni da lokaci. Yanzu wannan karatun da na yi ya doke shi, yake rusa shi, yake nema mu zo mu zauna muna gardama, in bar karatun mu koma mai gardama. A'a, ai kasuwa ce, kowa ya kasa a saya. Ni na kasa, kai ma kasa naka. Su masu ji ai suna da me? Suna da hankali. Wanda Allah ya so ya shirya, abin da nake faɗi zai ji ya yadda ya shirya, ba sai na yi muƙabala da kai ba. A ce ai dan ba ya san ba gaskiya yake ba, ya san bai da karatu. Haka ne, kai ne mai karatu, mu ci gaba da baje koli. Ko ba haka ba ne? Kai ne mai karatu, a baje koli, ka baje naka in baje nawa, wanda kowa ya so ya siya ya siya. Idan aka zo kasuwa kowa ya buɗe rumfa, za ka ɗauka wani ba zai sayar ba, amma kuma in Allah ya kawo zai mai. Ni dai na ɗauki manhajin a zauna a yi wa mutane karatu, shi zai sa su fahimci sunna, ba zagin su ba ko aibata su ko gano illolinsu. Dama ai akwai illolin. Idan ba buƙata ta taso a yi bayani ba, to ba zai yiwu in aje wannan karatun in kwakulo illa ba dai in faɗa muku, ai bai da wani amfani. Amma idan wata buƙata ta taso aka ce yau mun yi karatu akan illar khawarij, to ba laifi in tsaya in muku bayanin me khawarij. Yanzu karatu ne ya zo me ya zo akai.
Amma haka kawai sai in daina koyar da addinin, koma gaya ma kawari, gobe in koma gaya ma kaza, jibin koma ga da haka. Ko nan gaba wani ya buɗe majalisi a cikin ku, ya mai da hankali wurin koyar da jama'a, kada ya mai da hankali wajen me, wajen gardama. Da wani zai zo nan wurin yanzu ya ɗaga hannu ya ce yana so ya gardama, kun san wasu na zuwa inda kake karatu, mutum ya ɗaga hannu ya ce zai gardama, sai ce to ɗan jira ne in gama karatu. Wata shekara ina bako a garin nan, an kai ni wani masallaci a Kubwa, a nan Kubwa. Masallacin 'yan Shi'a kusan sun ƙwace shi, babban masallacin Juma'a ne a nan Phase 4. Har ma ta'alimi suke da karantarwa, ka yana daga cikin masallacin da 'yan Shi'a suke takama hannunsu ba yake, saboda abubuwa dama da suka samu suka buɗe fukafikinsu. To ni ko na zo garin nan ina bako, sai aka kai ni tafsirin dare a wannan masallacin, kuma aka gaya min cewa wurin nan to da baibaye yake da 'yan Shi'a. Na ce to mu je zubawa. Ranar farko da na fara karatu, sai ko Allah ya kawo munasaba, sai ko na dira a kansu. Ai da wani ya zo yana Allahu akbar, yana ta caji, ya ɗaga hannu zai magana, na ce dakata, idan na gama karatun tafsiri kana da lokaci har gari ya waye, amma yanzu bari mu karatu. Muka gama karatu, muka zauna gardama da 'yan Shi'an nan. Yanzu an gama karatu, ai gardama ce za a yi. Muka zauna gardama da 'yan Shi'an nan, tun ɗaya ɗaya suna watsewa, kakaf sai da suka watse. Lokacin da na bar masallacin 12 dare yayi. In takaita mana, ba mu bar wannan shekara ba sai da aka waye gari ana neman 'yan Shi'an ma ba a gansu ba. Amma karatu ake yi ai, ko ba haka ba? Karatu ne ake yi. Yawwa, lokacin karatu daban, na gardama daban. Na ware musu lokacin gardama, ban yadda lokacin gardama ya shiga karatu ba, sai a waye gari wanda yake so ya gane bai gane ba. Jama'a ana fahimta? Wannan ita ce fahimtar mu, haka muke a kai. Kuma wannan shine wasiyar malami na gare ni: kada ka kuskura in ji ka cikin 'yan gardama da 'yan raddi. Ba mai karatu don haka ba, kuma mu ba shine fahimtar mu ba. Ka kusan ban barin maganar malami na kai in yi maganar ka, bai yiwuwa. Ana ganewa ai? Ina nan akan ta malami na, kai ma ka ɗau irin ta malaminka. Kowa ya fito da hoton makarantar da ya fito. Eh, su ko mutane ko da ba su da karatu, kamar yadda ake cewa, Allah dai ya ba su hankula. Allah ya gyara zukatanmu. So yanzu dai ga waɗannan yara ƙanana matasa, Alhassan da Husaini, sun tadda dattijo bai iya alwala ba. Fa fakkara Alhassanu fi hallin yasirin. Nan ne Alhassan ya yi tunanin mafita ya ƙarama ko mafita wadda take kaɗan za a magance matsala. Qala lil Husayn, ya ce wa Husayn: ma ra'ayuka law aradna alaihi an yahkuma bainana ayyuna ahsanu wudu'an? Ya kake gani mu je mu bujiro masa a matsayin ba mu iya alwala ba, ya zama mana alƙali, ni da kai wa fi iya alwala? Sai malam, ‘ya'yan gidan Annabi ake magana, ka ji dubara, mu bujiro masa. Faƙala al-Hasanu: ni'imar ra'ayi. Faƙala al-Husayn: ni'imar ra'ayi. Husaini ya ce madalla da wannan fahimta. Wajen al-Hasan ila rajuli, sai ga Hasan ya zo wajen wannan dattijo, yake cewa: ma ra'ayuka law hakamta bainana ayyuna ahsanu wudu'an? Dattijo, ya kake gani idan kai mana alƙalanci, ni da wannan wa ya fi iya alwala? Dan yana ganin dama ta, wai kamar ya fi ni iya alwala, ni kuma ina ganin na fi shi. Faqala rajulu: na'am. Dattijo ja ba komi, ku zo ku yi, ni ne alƙali. Faqala al-Hasan, sai Hasan ya ce, faqama al-Hasan fatawadda'a fa ahsana. Nan ne Hasan ya miƙe yayi wata irin alwala, malam, alwala ce ta a zo a gani. Sun maqama al-Husayn, nan ma Husayn ya miƙe, fatawadda'a, yayi alwala, fa ahsana mithla akhihi, yayi irin alwala dan uwansa. Fa qama rajul, sai wannan mutum ya miƙe ya ce: ana la uhsinu wudu'a. Kai yara, ni ne ban iya ba, yanzu ni ne ban iya alwalar ba. Karatu ya me ya bayyana. Don Allah, zagin shi suka yi, rashin kunya suka yi masa, fitsara suka yi masa?
Saƙon bai kai ba, bai gane ba, wannan hanya ba tafi ba. Idan wannan shine tunanin 'yan yara matasa jikokin manzan Allah, ka ga idan babba ne zai yi abin sai ya wuce haka. Ya ce jazakumullahu khaira, Allah ya saka muku da alkhairi. Laqad allamtumani, sai yara kun koya mani alwala. Innahu tarbiyat ko tarbiyatu madrasatin nubuwa. To fa wannan hikima tarbiyya ce daga cikin tarbiyyar makarantar annabi. Ana ganewa? Ka kusan zaka ga tsari. To muje. Wa kana al-Hasan radiyallahu anhu kad shaghafa Ababakar radiyallahu anhu hubban. Shi Hasan shaghafa Ababakar hubban, ya cika zuciyar Abubakar da ƙauna. Abubakar yana ƙaunar Hasan. Haddasa Uqbatu bin al-Haris, Uqba dan Haris yake ba mu wannan labari, yace anna Ababakarin salla bihimul asra ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bilayalin. Bayan rasuwar manzon Allah da wasu 'yan kwanaki, wata rana Abubakar ya ba mu sallar asar, thumma kharaja huwa wa Aliyun yamshiyani. Abubakar da Aliyu suka fito suna tafiya tare. Don Allah akwai gaba? Wanda ya ce ma ana gaba da Aliyu da Abubakar, malam kundume man makaryaci ne, maha'inci, makaryaci. Sallah aka yi, amma Abubakar tafiyarsa tare da Aliyu suke yawo, da shi da Aliyu. Fara Alhassana suna fitowa masallaci, Abubakar sai ga Alhassan yal'abu ma algilmani, yana wasa tare da yara. Fahtamalahu ala unuqihi, Abubakar ya ɗauki wannan Hasan a wuya. Waje ala ya ƙulu, yana cewa bi abi shabahun nabiyyi laysa shabihan bi Ali. Ce bi abi, ubana fansa ne. Ana gane wannan ai, ubana fansa ne. Irin wannan kalma mun saba ji. Wannan yaron ya yi kama da manzon Allah ba kama da Aliyu ba. Idan aka ce jikanka ya yi kama da kai, to ya fi a ce ya yi kama da baban shi. Kwarai kuwa, bi ma'ana kamar ta tsallake Aliyu ta wuce kan manzon Allah. Ƙala ya ce wa Aliyun yadhaku, yana faɗin haka Aliyu na dariya. Malam, idan kana karanta tarihi zaka gano Aliyu ɗan Abi Talib aminin Abubakar ne. Suna cikin wanda majalisar ba ta kullawa ko ta kwance sai da su. Amma idan ɗan Shi'a ya zo yana ha'inta al'ummar musulmi, idan ɗan Shi'a ya zo yana tallan Yahudanci, sai a gwada maka cewa tsakanin Abubakar da Aliyu ba ga maciji. Kai malam, ɗan Shi'a akwai ƙunduwai makareci. Ɗan Shi'a ba ai inda aka ce ma mutum arne ne asalinsa, so duk abin da zai yi to dai wannan arnancin yana nan yana cinsa. Sai Allah ka raba mu da Shi'a. Wa kana Umaru radiyallahu anhu, Umar ya kasance yujilluhu wa yu'azzimuhu. Umar yana girmama Alhassan, yana ba shi girma, wa yukarrimu, yana daraja shi, wa yuhibbuhu, yana ƙaunarsa, wa yatafadahu, kai yakan kauce ya bashi wuri. Idan da Hassan zai zo sai Umar ya bashi wuri ya wuce, duk da ɗa yake a gurinsu ko jika, amma dai saboda girman manzan Allah. Faqad rawa al-Waqidi yayi riwaya anna Umar radiyallahu anhu, lalle Umar Allah ya kara masa yadda, lamma amila diwan, a lokacin da yayi abin da ake ce ma diwan dai, wannan me yake abin da ake taskace, aka yi ofis, aka yi takardar da za ta taskace kowa, ana biyan albashi, an gane? Rijista. To ai Hausa, rijista ma anya Hausa ce? Rijista na anya ba wani yare ba ne? Kundi, gara kundi, daftar larabci ne. Ai larabci ne diwani ko? Yawwa, in ka ji ba sunanka a diwani to baka da kokobo. To kaji to dai Umar shi yayi diwani saboda jama'a sun fara yawa, duk wanda ake biya duk wata za a sa sunansa. Farada lil Hasani wal Husaini ma ahli Badarin 5000 5000 5000. Haka ya ɗauki dirhami Ko dinari 5,000 5,000, yanda ya ba mutanen Badar da darajar su, haka ya ba Alhassan da Husaini dirhami 5,000 5,000. Umar ɗan Khattabi, akwai gaba a tsakani? Umar ne yake gaba da jikokin Annabi? Umar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan akwai abin mamaki. Wato ni ina mamakin ɗan Shi'a da baya kunya ƙarya. Ka san akwai ƙaryar da kai kanka in kai ka san an san ƙarya kake. Ƙarya ce za ka yi, ka san an san ƙarya kake, to za ka ji kunya ka yi me? Ka bari. Banda ɗan Shi'a bai san kunya ba. Wa qad ja'ahu waladuhu yawman yutalibuhu bi an yusawiya bainahu wa bainal Hasan wal Husayn fil ata'i. Wata rana ɗan Umar, Abdullahi dan Umar ko ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya zo shi ma da koke, yana so Umar ɗan Khattabi ya daidaita shi. Kuna gane magana? Umar ɗan Khattabi ya daidaita shi da Alhassan da Husaini a wajen albashi. Abin da ke fitowa daga lalita gwamnati daga can diwani, shi ma a bashi yadda ake ba Hassan, a bashi yadda ake ba Husaini. Sai aka dace wurin baban shi ya zo, kaga inda yake da fada kenan ko, shi ma ya kamata a riƙa mai abin da ake, a shi ma idan babba ne. Eh, to kaji, faƙala Umar, sai Umar ya ce to zan baka, i'tini bi abin ka abihima wa ummin ka ummihima wa jaddin ka jaddihima. Ka je ka zo min da uba irin ubansu. Kai kana da irin ubansu? Kana da uwa irin uwarsu? Kana da kaka Annabi Muhammadu? Ka ji Umar ɗan Khattabi yana kara Alhassan da Husaini. Ɗan Umar ya zo ya ce a bashi abin da ake ba Hassan, a bashi abin da ake ba Husaini. Umar ya ce da kana da uba irin ubansu sai in baka. Idan kai ma ubanka Aliyu ne sai in baka. Ana gane magana? Da kana da uwa irin uwarsu, da a ce uwar taka Fatima ce sai in baka. Idan da kana da kaka irin kakansu Annabi Muhammad sai in baka. In ko baka da wannan, yaro koma gefe, magana ake ta 'ya'yan manya. Kaji. Wa qad kana Dhunnuraini radiyallahu anhu. Wane ne Dhunnuraini? Uthmanu, Allah ya kara masa yadda. Yuhibbu al-Hasan wal Husayn wa yukarrimuhuma. Yana ƙaunar Hasan, yana ƙaunar Husaini, yana mutunta su iya mutuntawa. Wa kada qabalahu nafsal ihsasi wa shu'uri. Waɗannan yara guda biyu wanda ba ka raba jini da tsoka, ko ba ka raba hanta da mai da jini, Alhassan da Husaini, qabalahu nafsal ihsasi wa shu'ur, sun maida masa irin abin da yake ji da irin filin da yake zuciyarsa. Ba ƙaunarsu yake ba, su ma sun ƙaunace shi. Yadda Uthmanu yake ƙaunar Alhassan, haka Alhassan yake ƙaunar Uthmanu. Yadda Uthmanu yake ƙaunar Hussein, haka Hussein yake ƙaunar wa? Yake ƙaunar Uthmanu. Eh, wannan labari shine labarin gaskiya, don 'yan Shi'a ba su da labari anan sai dai ƙarya. Fa inda ma husira Uthman yawm dari nan, fa inda ma ne lokacin da aka tare Uthmanu a gida, wanda ana ce mishi yawmud dar, ranar da yake aka tare shi gida ko, dogon magana ne. Kana al-Hasan radiyallahu anhu indahu, shi Hasan yana cikin haɗarin, yana cikin gidan. Mutum ne sojoji sun ma gidan shi ƙawanya, ko sallah bai fitowa, kowa yana nesa da shi, amma shi Alhassan yana kusa da shi. Malam, ba ka gane naka sai radda wani abu ya tunkaro ka, sannan za ka gane naka. Eh, to kaji, eh, wani aiki sai mutanenmu. Ka ga wani da wani za su yi dambe akan ɗan siyasa, bai san suna yi ba. Tun suna zaune su miƙe suna zagin juna. Eh, wannan katilun makatulu, ba mai mutunci cikinsu a wajen ɗan siyasa. Ka je ka yi soyayya inda za ta yi amfani, inda za ta yi fa'ida, wanda ya san kana yi.
Ƙaunar da yake gwada masa, kamar ka ce Alhassan ya ce yau rana ce da zan gwada mai nima ina ƙaunarsa. Yana cikin haɗari, Uthmanu ɗan Affan yana cikin haɗari, Alhassan ɗan Aliyu ya tsoma kansa cikin wannan haɗarin, shi ma ya shiga a ciki. To kaji ya zo wajensa wa ma'ahu saifu mutakallidan, yana rataye da takobi. Wanda ya zara takobi saboda kai, me yake nufi? Zai iya mutuwa domin ka. Yau ga Alhassan jikan manzon Allah ya yadda zai mutu akan kare Usmanu dan Affan. Wannan ita ce alaƙa ta gaskiya tsakanin 'ya'yan gidan manzon Allah da sahabban manzon Allah. Zai iya ba da ransa don kare Usmanu. To kaji karatu, ai karatu shine mafita. Dan nan ne za ka gane gaskiya, ka gane mai bullowa ta bayan gida. To kaji, mutum ya zauna yana ba da tarihin da baya da kan gado, tarihi kawai na ƙanzan kurege. To da yake taro ne na jahilai, sai su ƙyaƙyace da kuka, in dariya ne su ƙyaƙyace da dariya, haka suke yi. Yana nan da takobinsa, yuhajifu an Uthman, yana kare Usman. Fa khashiya Uthmanu alaihi, Uthman ya ji tsoron kada a kashe jikan manzan Allah. Fa aqsama alaihi la yarji anna ila manzilihi. Anan da ya mai rantsuwa cewa na rantse da Allah sai ka koma gida. An san ma'anar wannan? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi ko idan ya rantse sai ce mai ka kuɓutar da shi. Tunda ya rantse yanzu dole ko dai ya koma gidan ko ya sashi mai kafara, dole ya bar gidan. Tatayyiban liqalbi aliyin, saboda daɗaɗawa Aliyu. Lokacin nan fa Aliyu na da rai, shi ma Aliyun yana gida ransa ba ce. Usmanu ya haɗa shi da Allah ya tafi. Alhassan ya jawo tawagan sahabbai, yara ƙanana da 'ya'yan sahabbai sama da mutum 70, a zo a fuskanci waɗannan 'yan ta'adda. Usman ya ce zubar da jini ba daidan shi ba, ba za a zub da jini dan ni ba. Shi Usman yana ga shi bai cancanta a zub da jini domin sa ba. Ka je ka duba kisa. Aliyu dan Abi Talib ya zo da sojoji. Usman dan Affan ya ce nan za a zub da jini, a nan za a yaƙi, kuma saboda wa za a yaƙi? Saboda Usmanu. Waye Usmanu ne wai? Ku bar su su yi abin da za su yi, ba abin da za su iya yi sai abin da dama Allah ya kaddara mani. To kaji Usmanu surikin manzan Allah, surikin Annabi Muhammad. Ya roƙe shi ya sa ya tafi gida, wa khawfan alaihi, saboda ji masa tsoro, radiyallahu anhu. Duk wanda ya koma ya bibi irin waɗannan tarihi gaba ɗaya, to dai abin da zai gwada maka mun yi sakacin da aka zo aka yi wa 'ya'yanmu tatsuniyar da suka ginu a kai. Haka za ka ga an zauna ana wa 'yan shi'a tatsuniya suna kuka, abin da bai faru ba, ba shi, an ƙirƙire shi ne kawai. Amma kaga suna mai suna kuka, an ƙirƙiro labari an cuci 'ya'yan gidan Annabi, wanda ya fara cutarsa Abubakar. Wani bidiyo na yi ƙoƙarin in sauke shi ya ƙi sauka. Wani ne da Hausa, ban san sunan shi ba, amma ɗan shi'a ne da babbaƙun kaya. Malam irin zagin da yake wa Abubakar da Umar da Usman, abin ya ɓaci. Zagi malam na fita arziki, yana zagin su maha'inta, macuta, munafaka, miyagun maganganu. Ta haka mu duk wanda yake wannan a wurin mu kafiri ne. An fahimta ai, ba musulmi ba ne. Musulmi ya yarda da faɗin Allah radiyallahu anhum wa radu anhum. Musulmi ya yarda da laqad radiyallahu anil ladzina yubayi'unaka da sauran ayoyi, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar. Duk wanda yake da imani duk ya yarda da waɗannan ayoyi. Idan mutum ya tura waɗannan ayoyi sai ya ci mutuncin sahabbai. Su waɗannan ayoyi yaƙini ne, tabbas Allah ya faɗe su, Ga su muna karanta su, muna ibadar su. Haka ne? Ayoyin da Allah ya ce ya yarda da sahabbai yaƙini ne, tabbas ne, muna karanta su, muna ibadar su. Idan ana so a kawo mana ayoyin da aka sauke wanda Allah ya dawo ya ce ya fasa yarda da su, ko ba haka ba? In dai akwai ayoyin to a kawo mana su, waɗanda suka ce waɗannan mutane da na yarda da su na fasa yarda da su saboda kaza. Idan aka samu waɗannan shikenan. Idan ko ba a samu ba, waɗancan ayoyi su muke a kai. To ko duk wanda ya ce a'a Abubakar ba na ƙwarai ba ne, ya zama raddun alallahi, wa raddu alallahi kufurun. Ana gane waye? Allah ya ce abu kaza fari ne, kai kuma ka ce a'a baki ne, to ka kafurta. Ko Allah ya ce wane mutumin kirki ne, ka ce ba na kirki ba ne, ka kafurta. Ko Allah ya ce ƙwara ɗaya ne, ka ce a'a ba ɗaya ba ne, biyu ne, wanda ya faɗi wannan ya kafurta. Ya zama raddun alallahi, maidawa Allah mai magana, wa raddu alallahi kufurun. Ko muna so ko ba mu so, haka abin yake. Don haka mu kiyaye. Na yi bakin ƙoƙari na wajen ganin na raba na ɗauke karatun nan yaƙi da kuwa. Na so a ce yau mun gama gaba ɗaya, to amma sai Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu ji ƙarshen tarihin shi Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.